Allah. Ubangiji ta'ala ya ce suke cewa su suwaye masu wannan maganar? Nasara 'yan mishan su ne suke cewa ittakadar rahmanu waladan, Allah ya riƙi ɗa. Allah ya ce subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah, Allah ya wuce nan. Bal ibadu mukramun, waɗanda duk suke riyawa suke cewa ‘'ya'yan Allah ne, Allah ya ce a'a, bayi ne dai daga cikin bayi waɗanda suke masu girma. Dawa dawa ake cewa ‘'ya'yan Allah? Isa ɗan Maryamu suna cewa ɗan Allah ne.
Uzairu.
Uzairu suna cewa ɗan Allah ne. Suna cewa mala'iku ‘'ya'yan Allah ne mata. Allah sai ya haɗa gaba ɗaya ya ce bal, ba haka bane ba. Waɗannan da kuke gani ibadun mukramun, bayan Allah ne da Allah ɗin ya girmama su. An gane? Amma ba 'ya'yansa bane. Daga lokacin da mutum ya yadda wani daga cikin waɗannan 'ya'yan Allah ne, shikenan fa ya fita daga musulunci. Jama'a ku lura, ka yadda Isa ɗan Maryamu babansa Allah ne, to ba addinin musulunci kake yi ba. Annabi Uzairu ko Uzairu, ɗayan biyu, ba ɗan Allah ne, to ba addinin musulunci kake yi ba. Mala'iku 'ya'yan Allah ne mata, ba addinin musulunci kake yi ba. Menene addinin musulunci? Shi Allah ɗin lam yalid wa lam yulad, bai haifi kowa ba kuma shi ma ba haihuwarsa aka yi ba. Wannan shine musulunci. Da haka qul huwallahu ce kawai bambancin mu da kiristoci ba. Ina gama da za su yi imani da ita da sun zama mu, amma ba su yarda ba. Allah ta'ala ya ce la yasbiqunahu bil qawli ko wa hum bi amrihi ya'malun. Duk waɗannan bayin na Allah wanda ya ce bayi ne ababen girmamawa, su kansu ba sa yi wa Allah azarbaɓi su faɗi wani abin da bai faɗa ba su ce ya faɗa. Gabaki ɗayansu bi amrihi ya amaluna, da umarnin Ubangiji suke yin aiki gabaki ɗayansu. Sai Allah ya ce ya alamu ma baina aidihim, Allah ya san abin da yake gaba gare su, wa ma kalfahum, da abin da yake bayan su. Wala yashfa'una, kuma su ma ba za su iya ceton kowa ba illa liman irtada, sai dai wanda Ubangiji ta'ala ya yarje musu. Wahum min khashiyatihi mushfiquna, kuma su ma gabaki ɗayansu suna jin tsoron Allah. An gani? Suna ɗarɗar a ranar da za a tsayar da su a gaban Allah. An gani? Ku duba abin da Allah ta'ala ya ce da Isa ɗan Maryamu yayin da aka zo taron alkiyama, domin Allah ta'ala ya wa kiristocin duniyan nan 'yar ƙure, ya nuna musu cewa aƙidar su ɓatacciya ce kuma sun kama gaibu. Sai Allah ya wa Isan tambaya ce a anta qulta lin nasi ittakhazuni wa ummiya ilahaina min dunillah? Kai Isa, kai ne ka ce da mutane ku riƙe ni da ni da mahaifiyata ababen bauta ba Allah ba? Isa, kai ka gaya mutane haka? Allah yana tambaya Annabi Isa, ya san bai ce ba, amma don wanda suka yi masa ƙarya su gani a idansu. Kun gani me Isa ya ce yayin da zai bada amsa? Sai da ya yi ladabi ga Ubangiji, ya ce subhanaka ya Allah, subhanak. In ka iya fada, in aka kai ka gaban hakimi aka ce kai ne kai kaza, kai tsaye ba ta za ka yi a labai ba ni bane ba, a ba haka ake yi ba, sai ka ce ranka ya daɗe. Kun gane wannan kalma? In so samu ne ma ka faɗe ta sau biyu ko sau uku, ranka ya daɗe, yi bayani mana, zai kuma cewa ranka ya daɗe. Ko ba gane ba? To ka iya fada kenan. Da haka shi ma ba ta yi a ya Allah ban faɗa ba, da fari ta yi subhanaka, sarki ya tabbata gare ka ya Allah. Duk da haka bai ce a'a ba, ta yi ma ya kunu li, bai kamata gare ni ba, ba zai yiwu ba gare ni, ana kula ma laysa li bi haq, in faɗa abin da na san ba gaskiya bane. Har yanzu bai ce ba ni bane. Kun gane magana kuwa? Saboda ladabi ga Ubangiji, baya kamata gare ni, bai kamata gare ni ba ni in faɗa abin da ba gaskiya bane. Amma fa amsa ta fito a nan gurin, a gurin masu cewa shi dan Allah ne.
Kun gani? Yace in kuntu qultu, ya Allah, in na faɗa, faqad alimta, Allah ka sani. Ka ji amsa a gurin wanda ya san Allah ko?
Ƙwarai kuwa.
Caye in na faɗa, Allah ka sani. An gane? Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi. Allah, duk abin da zuciyar nan ta wata ƙudurce, kai ka san shi. Ni ko ban san abin da yake ranka ba ya Allah, ko ban san abin da yake tare da kai na ilimi ba ya Allah. An gane?
Allamul ghuyub.
Innaka anta allamul ghuyub. Ya Allah, kai ne masanin abin da ya koyu. Wannan fa Kiristoci yan mishan da suka ce Isa dan Allah ne, to yanzu Isa ake wa tambaya, yake wa Allah wannan jawabin. Ai sun san ta ɓaci ko? Ko ba haka ba ne? Sun san ta ɓaci. Amma fa duk da haka, rahama irin ta tausayi da yake a cikin zuciya irin ta annabin Allah, ba ta Allah tunda sun yi min ƙarya ka fatattake suka ƙona su bai Allah, ba haka ya ce ba ko?
In tu'azzibuhum Ibaduk.
Ya ce? Ta ya to ga sunan ga kai Allah, in tu'azibuhum, ya Allah, in kai musu azaba, fa innahum ibaduk, bayinka ne. Wa in taghfir lahum, idan ka musu gafara fa innaka antal azizul hakim ko gafurur rahim, azizul hakim, fa innaka antal azizul hakim. To abin da zaka duba nan, magana biyu ce bai fada. In kai musu azaba, Allah bayinka ne. In ka gafarta musu, kai ne mabuwayin sarki kuma mai hikima. Yanzu a cikin biyun nan wanne yake so a yi? Malamai sun tattauna a nan gurin. A cikin wannan abubuwan guda biyu, a bisa siyakin zancensa, me yake so a yi? Allah, an ka musu azaba, to bayinka ne. In ka gafarta musu, kai mabuwayin sarki ne kuma mai hikima. Dala a cikin siyakin maganar wanne yake so a yi?
Gafara.
A gafarta musu ko a yi musu azaba? A gafarta musu. Ku duba da Allah wannan magana. Duk arnancin da suka yi, duk irin yadda ya faɗa musu suka iji, amma rahama irin ta annabin Allah, shi yanzu da Allah zai ce ya yafe musu, da haka yake so. Kun gani? Wannan ma'aikin Allah ya karanta. Sannan shi ma can Annabi Ibrahim ya ce da mutanensa a cikin suratu Ibrahim, ya ce faman tabi'ani fa innahu minni. Yayin da ya karanto irin abin da mutanen suka yi, suka yi, suka yi, suka yi, suka yi, sai ce wa man tabi'ani fa innahu minni, wa man asani fa innaka antal ghafurur rahim. Wanda ya bi ni yana tare da ni, wanda ya saba mu, kai ba kai Ubangiji mai gafara ne kuma mai rahama. Me yake so ya musu? Waɗanda suka ibin sa din ma so yake a musu rahama. Kaji annabawan Allah yadda suke. Ina fata an gane. To don haka dai jama'a, wannan wani abu ne da mu a gurin al'ummar musulmi karatu ne da in Allah da tun daɗewa mun wuce. Ba wani musulmi da zaka samu a zuciyarsa ya ƙudirce ko yana ƙudirce cewa Isa ɗan Allah ne. Kuma ko da musulmin nan lalataccen musulmi ne, watsatse, tambaɗaɗɗe, amma ta fuskar aƙida dai a nan gurin mun sha. Kun gani? Mun amince, mun yadda cewa Isa bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, amma ba ɗan Allah ba. An gane? Nasara 'yan mishin su ake ta fama da su akan wannan. Kuma su ɗin ma ina gaya maka, wallahi ana samun kusuri wajen yi musu cikakken bayani. Iya gaskiya, musulman da suke ƙasar nan, muna nan muna tewa junanmu wa'azi, amma akwai ƙarancin shiga cikin arna a yi musu wa'azi. Gaskiyar lamari nake gaya maka. Waɗansu suna nan wanda zai je inda suke yana jin yarensu ya isar musu da saƙo sosai su gamsu, ba a samu ba. Wani yasa suke ta ɗirkaniya. Rabin arnan ƙasar nan ne ga maka ɗirkaniya suke, ba su da ilimi, musamman ka je ƙauyukansu. Kun gani? Bayani suke buƙata musu, amma ba a musu bayani irin. Allah ka kiyaye mu. Dan haka sai ya ce wa man yaqul minhum. Ba karanta ba. Na'am.
ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما.
Na'am.
وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون.
Allahu akbar.
وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا.
Na'am.
وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون.
Wato ni in Allah nan yana jin baki sai in ji kaman a ƙyale fasarar kawai ya ci gaba da jan bakin. Wallahi sai in ji kaman ya ce, kaman ce kawai ita yi. Allahu akbar. Allah mun gode maka. Ubangiji ta'ala ya ce, awalam yara allazina kafaru, nan ne za mu tashi ko? A wa man yaqul minhum, wanda duk a cikin su ya ce inni ilahu min dunihi, ni abun bauta ne koma da bayan Allah. Allah ta'ala ya ce babu wata wata, fazalika najzihi jahannam, wannan za mu saka masa da jahannama, za mu saka shi a cikinta. Wannan minhum ɗin jama'a tana komawa zuwa gawa duk wani bawa daga cikin bayan Allah na duniyar nan kaf da ya sake ya ce shi abun bauta ne, a bauta masa a bar Allah, ko ya faɗa direct ko ya faɗa indirect. Kun gani? Wani ba cewa ya yi ni abun bauta ba ne ba, ku bar Allah ku bauta mun, ba haka zai ce ba. Amma ca zai yi in kun roƙe ni zan biya muku buƙata. Magana da tana nan, ku zo ku tattara a guri na zan ba ku sa'a, duka ɗaya ne, ko ba gani ba ne? To duk wanda ya sake ya faɗi ɗaya daga cikin waɗannan, Allah ta'ala ya ce to wannan fa najzihi jahannam, za mu saka masa da wutar jahannama, shine za mu kona shi a cikinta. An gani? Kuma kazalika najzi zalimina, hakan nan muke sakawa duk wani azzalimi daga farkon duniya har ƙarshen ta, wanda diyo Allah rashin kunya ya ce a bautawa wani ba Allah ba, ko ya ce shi ɗin abun bauta ne ba Allah ba, to Allah ta'ala ya ce ire-iren su hakan nan za mu saka musu, za mu dankara su a cikin wutar jahannama kuma ba mu iya fita. Allah ka kiyaye mu. Allah ka yadda mu bauta maka kai kadai. Allah ka yadda mu kawo kukan mu zuwa gare ka kai kadai. Allah ka yadda mu nemi sa'a a gurin ka kai kadai. Allah ka yadda mu nemi arziki a gurin ka kai kadai. Allah ta'ala ka kiyaye mu da mu nemi buƙata a gurin waninka. Sai Allah ta'ala ya ce awalam yaral ladina kafaru, shin waɗanda suka kafurta ɗin nan suka kangare wa Allah ba su gani ba ne annas samawati wal ard, cewa sammai da ƙasai ɗin nan gabaki ɗayansu kana taratukan, da fa sun kasance a ɗamfara ne da juna. Fafataqnahum, Allah ya ce sai muka buɗa su. Kun gane menene ma'anar wannan? Allah ne da kansa yake ba mu labari. Wannan sama da ƙasa da a haɗe suke. Ita ma sama ɗin da ta ɗaya da ta biyu da ta uku da ta huɗu har zuwa ta bakwai. Ita ma ƙasa ɗin da ta ɗaya da ta biyu da ta uku har zuwa ta bakwai, gaba ɗaya da a haɗe suke a manne. Sai Allah ta'ala sai ya zo ya buɗe tsakaninsu. Wannan buɗawar da ya tsakaninsu, tsakanin wannan sama ɗin, wannan ƙasa ɗin da wannan sama ɗin, sai ya buɗe tsakaninsu, bai sa wata dirka ko wata gwafa da za ta kare ba. Ita ma sama ta ɗaya zuwa ta biyu babu dirka, ita ma ta uku zuwa ta huɗu babu dirka, haka ya jera su. Ka gani? Alhali da a haɗe suke kamar ka ɗora faranti akan wani, amma Allah sai ya nuna ƙudurarsa sai ya zo ya ɗaga su. Yanzu da za ta kawo farantai guda biyu a nan gurin, ka ɗaga ɗayan, ba kai ka riƙe ba kuma ba ka mai da shi kan ɗayan ba, zai yiwu? Kana saki zai koma kan ɗayan. To Ubangiji haka ya buɗe tsakaninsu kuma ya baiwa kowace daga cikinsu nata aikin. Ita ƙasa ya ba ta aikin da za ta shine tsirar da tsiro. Ita sama ya ba ta aikin da za ta shine zubar da ruwa.
Don haka sama ta zubar da ruwa, aikinta kenan. Ƙasa ta ɓuɓɓugar da tsiro, aikinta kenan. Da za a ce a yi canji, ke ƙasa ki ruwa, yana ina? Din da kaga ruwa a ƙasa, asalinsa na sama ne. Ko ba gane ba ne? Haka nan a ce ke sama ki tsiro da tsiron, wa zai kai irin matan wurin? Ba zai yiwuwa. Kowace da aikin da Allah ta'ala bata. Shine kana taratakan, sun kasance mutalasiqaini, waɗanda suke a haɗe. Fafataqnahuma, sai muka raba tsakaninsu, kuma muka baiwa kowace rayuwa. Da a lokacin da suna haɗe, kowace jamidatun, a daskare take, bata wani irin aiki. Ma'ana ƙasa ba ta iya fidda tsiro, sama ba ta iya zubar da ruwa kafin a raba su. Amma da aka raba su shine sai aka bai sama zubar da ruwa, aka bai ƙasa bubbugar da tsirrai. An gane? Allah ya ce waje alna minal ma'i, sannan muka sanya kulla shay'in hayyin, kowane abu ya zamanto mai rai ko rayayye, minal ma, daga ruwa. Kun gani? Kowane abu yana samun rayuwa ne daga ruwa, ko kuma kowane abu asalinsa ruwa ne. Yanzu da azumin da muke yi da ake takwar mutuwa ana cewa da wuya, me ya asalin wayas? Rashin shan ruwa kawai. Ko gane ba ne? Shine kawai. Ana jimawa nan da an samu ruwa aka dankara, kowanne ya samu rai. Ba haka ba ne? Rayuwar gaba ɗayanta ka cokana kan ruwa take, ko daga ruwa take. Babu wani abu daga cikin abubuwan da idan kai ke iya gani face in ka duba ɗayan biyu, ko dai ruwa ne yake raya shi, ko kuma asalinsa daga ruwa yake. Kun gani? Har wannan energy ɗin fa na wutar lantarki akwai gudunmuwar ruwa a wajen samuwarsa. Allah ta'ala ya samu dace. Don haka ya ce
وجعلنا من الماء كل شيء.
Kulla shay'in hayyin ko Afala yu'minun, shin mutane ba sa yi imani ba?
أفلا يؤمنون.
Ai iya wannan karatun ya isa ya sa kai imani idan ka kalli kudurar da Ubangiji ta'ala ya ajiye a wajen babu wani abu da yake iya samun rayuwa face sai da ruwa. Sai ya ce waje alna fil ardi rawasiya. Allah ya ce mun sanya duwatsu fil ardi, a bayan ƙasa. Kun gani? Suka zamanto an tami da bihim, yani Allah tami da bihim, suka kafe ƙasar. Su duwatsun suka zama tirke, suka kafe ƙasar, sai ta zamanto ba ta karkacewa. Da ka ganta ta tsaya tsab ɗin nan ba ta karkacewa, tana da tirke. Tirke shine mai tirken duwatsu. Kun gani? An tami da bihim, ai Allah tami da bihim, ta zamanto ba ta karkacewa da bayin da suke rayuwa a bayanta. Waje anna fiha fijajan, sannan muka sanya hanyoyi a bayanta ita ƙasar. An gane? Wannan hanyar ita ce za ta kai ka gari kaza, kuma daga ita za ta faɗa hanyar da take zuwa gari kaza, kuma waccan din ita za ta faɗa gari kaza, ita waccan kuma ita ce za ta kai ka gari kaza. Daga nan haka za ka yi duniyar nan duka. Kun gane? Hannan inda muke yan ƙauyuka za ga wata ƴan hanya ta yi nan, wata ƴan hanya ta yi nan, wata ƴan hanya ta yi nan. Duka ƙudurar Allah ce don ya biya mana buƙata. Kun gane? Yanzu aka ce daga nan zuwa kaɗa ne kaɗai kwata-kwata ba hanya, ko ba ta inda zaka je kawo hanya. Nan huda, nan ganuwa, nan kaza, nan kaza, to mutane sai sun sha wuya kan su je. Ba haka ba ne? Amma da aka samu hanya fa, da ka ɗau babur yanzu minti 5 sai a ganka can. Ni'imar hanya kenan. Ita Allah yake gaya mana nan gurin. Ma'ana samuwar hanya ɗin kanta wata ni'ima ce ba ƙarama ba, kuma shi yasa bayan Allah an ba a samu musu da hanyar ba suke damuwa. Kun gane? Yanzu wannan hanyar shekara da shekaru da ake ta bawa a gyara ta, rashin samunta ya sa in kana so in za ka je Kano a awa 1.5, to rashin hanyar sai ya ƙara maka wasu mintuna masu yawa. Ba ka ba ne? Yanzu bari a gama hanyar ka gani, in mutum ya zari mota daga nan gurin wugit ya je Kano. Saboda me? An samu ni'imar hanya. To haka Allah ya sanya mana fijajan, hanyoyi daban-daban. An gane? Koko in haka ne, subulan suka zamanto tafarkai ga su nan, la'allahum yahtaduna, ko su mutane din sa shiriya zuwa inda suke so su je a cikin daɗin rai. Sai Allah ta'ala ya ce nan.
وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون.
Allah.
وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون.
Allahu akbar.
كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Allah ta'ala ya ce waje alnan sama a saƙafin mahafuzan, muka sanya sama ta zama wani rufi mahafuzan, abin kiyayewa. An gani, wani rufi ne da Allah ta'ala ya tsare abinsa ya bar shi a yanda yake. An gane? Wahum an ayatina mu'ridun. Amma duk da wannan baiwar da kudurar da Allah ta'ala ya musu, su kuma masu rayuwa a ƙarƙashin samar, a ƙarƙashin wannan rufin abin kiyayewa, wai sun kasance masu juya baya ga barin ayoyin Allah. An gani? Allah ya ce wa huwa allazi khalaqan nahara, khalaqal layla wan nahar. Allah shine wanda ya halicci dare da rana, wash-shamsa wal qamar, ya halicci rana da wata, kullun fi falakin yasbahun. Kowanne yake iyo, yake tafiya a gwadaban da Allah ta'ala ya tsara mata. Rana tana tafiya a hanyar da Allah ta'ala ya tsara mata ta tafi akai. Wata ranka ganta ta fito gabar daidai, wata ranka ga ta karkata arewa arewa, wata ranka ga ta karkata kudu kudu. Allah ne ya tsara mata iya inda za ta tafi. Haka nan shi ma wata, Allah ya tsara masa iya gwadaban da zai bi. Da kake ji ana cewa rana ta kama wata, wannan kawai magana ce ta bakin mutum. An gane? A ina ta kanshi da za ta kama shi? Kowanne inda yake tafiya daban. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wal laylu sabiqun nahar. Ba zai yiwu ba ga rana, kun gane, ta riski wata a inda yake, hanyarsa daban ta daban. An gane? Wala laylu sabiqun nahar, ko kuma a ce dare ya rigayi rana bayyana.
Kullum fi falakin yasbahun.
Kullum fi falakin yasbahun. Kowanne yana tafiya ne a daidai inda Allah ta'ala ya tsara mai ya tafi. An gane? Sai Allah ta'ala ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld. Ba mu sanya wa wani mutum min qablika, kafin ka, muka sanya masa al-khuld, dawama. Babu wani wanda Allah ta'ala ya taba sanya masa a duniyan nan zai dawama. Menene dalilin saukar da wannan ayar? Su makiya Allah waɗanda aka kawo masa saƙon Allah ba su karɓa ba, su ne suke cewa dama dai mutu kawai a huta. Duk abin da za a yi an yi, duk kaidi da makircin da za a yi wa ma'aikin Allah an yi, amma Allah ya tsallakar da abin, sai suka dawo suna cewa ina ma dai ya mutu kawai. Sai Allah ta'ala ya ce kafin ka ba mu sanya wa wani mutum zai dawwama ba. Kun gani? A fa in mitta, to in ka mutu din da suke cewa Allah sa ka mutu, fahumul khalidun, su dawwama za su yi? Su ma mutuwa za su yi. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kai mai mutuwa ne, kuma su ma daga ƙarshe za su mutu. Kullu nafsin za'iqatul mauti, duk wata rai za ta ɗanɗani mutuwa. Ka shirya ko baka shirya ba, mutuwa za ta zo. Kaji ta'ahab lil maniyati hina tagadu, ka yi wa mutuwa shiri a duk lokacin da Allah ya wayar da kai gari, to ka yanke hukuncin wataƙila kan gobe za ka iya mutuwa. Kai shiri kawai. Wanda bai shiri ba akwai matsala ba. Jama'a, duk wanda kaga ya mutu bai san zai mutu da nan ba. To da haka kai ma kai shiri, za ta iya zuwa maka koyaushe. Tare dai kuke ko ina ne, ko kana tafa ko a zaune, ba ta ko kunya suwa ne, da tana da makan gari ne, ai da lamaruzu bai mace ba. Kuna tare da mutuwa ko a tafiye kake ko a zaune kake. Kaji? Kuma ba ta jin kunya kai ne dan gidan suwa ne. Kun gane? To kai ne dan uwan honorable ɗin nan, to bara a ƙyale ka.
A ba zai yi wa ba zai yi wallahi. Da akwai wanda zai kangare mata ya ƙi mutuwa saboda isarsa da ƙasaita da bunƙasa, da Fir'auna ko Lamaruzu da ba su mutu ba. Amma gama da su, ba ta yi la'akari da kafircinsu ba. Ina fata an gane. Walau ishta alfan summa alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila al-qabri. Ko da za ka rayu shekara 1000, kai kai kaɗai shekarunka 1000, summa alfaini ba'daha, sannan aka ƙara maka 2000 ma, in an haɗa nawa kenan? To wata ran za ta ƙare. 3000 ba, wata ran za ta ƙare, kawai sai a ganka ka mutu. Fala budda min yawmin tasiru ila kabari, babu makawa wata rana zaka tafi kabari. Kun gani? Wani kuma ya ce kullu bin unsa wa in dalat salamatahu. Kullu bin unsa, duk dan matar da ka sani, akwai wanda a duniya nan ba mace ta haifa ba? Duk wanda gani dan mata ne ko? To duk dan matar da ka sani, wa in dalat salamatuhu, ko da zaman sa lafiya lau yayi tsawo, kaji shekararsa 100 bai taba zazzaɓi ba, kar Allah ya sa kai zazzaɓin, ita ba sai mai zazzaɓi take ɗauka ba. Kun gane? Kana nan da lafiyar taka garau, zazzaɓin bai kama ka ba, cutar bata kama ka ba, yauman wata rana ala alatin hadba a mahmudu, sai a ganka an ɗauko ka a makara, kai din ne ba wani ba. Ina fata an gane. Dan haka kullu nafsin za'iqatul maut, kawai kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Allah ya ce za mu jarrabe ku da sharri wata rana, da alkhairi wata rana, jarrabawa. Wa ilaina turja'una, kuma zuwa gare mu za ku dawo. Babu wani mai gata ko mai matsayi wanda ba za a jarraba shi ba, shi a rayuwarsa haka zai zauna kullum abin da yake so, babu shi. Wata ran za a jarrabe ka da abin da kake so, shi ma jarrabawa ce. Wata ran kuma za a jarrabe ka da abin da baka so, jarrabawa ce. Wani mai hikima ya ce samaniyatun lil mar'i la budda an yura wa laysa yura lil mar'i duna samaniya: sururun wa huzunun wa ijtima'un wa furqatun wa yusrun wa usrun summa suqumun wa afiya. Kowane mutum sai an jarraba shi da abu takwas, kowane gidan kake. An gani? Ba wani mutum da ba za a jarraba shi da ɗaya daga cikin wannan abu takwas ɗin ba. Na farko, sururun wa huzunun. Wata ran za a ganka kana farin ciki, wata ran za a ganka kana bakin ciki. Akwai wani gidan da a nan garin shi daman wannan gidan ba a zuwa zaman makoki, ba a zuwa gaisuwa, ba a zuwa dubiya. Akwai wannan gidan? Babu. Komin matsayin gidan da albarkar da suka samu, wata ran sai ga mutane ana shiga gidan sai a ce me ake yi? A ce mutuwa kai. Yanzu bakin ciki ya shiga wannan gidan ke. Wata ran kaga ana shiga gidan za a dubo wani ba shi da lafiya, rashin lafiya ta shiga gidan kenan. Kun gane? Kuma wani gidan za a je a ce an zo, me aka zo yi? Murna, wani ya yi aure ko wani ya haihu. Kaga sururun wa huzunun, wannan gidan kowa akwai su. An gane? Wajtima'un wa furqatun, da haɗuwa da bayin Allah wataran da rabuwa da su. Ko kai waye zaka haɗu da wasu wataran, zaka rabu da wasu wataran. Kuma ba wanda kake so Allah yake haɗa ka da shi ba, wanda Allah ya tsara yake haɗa ka da shi. Kun gane? Shine wa yusrun wa usrun, da kuma sauƙi a wani lokacin ka ji ka a cikin yalwa, wa usrun, da takura a wani lokacin ka ji ka a cikin kunci, sun masu umun wa afiya, sannan rashin lafiya da lafiya. Wannan abu takwas ɗin babu maganinsu a duniya, ba su da magani. Ba wanda zai ce bari in baka wani magani kai gidanka har abada ba za a yi bakin ciki ba, ƙarya yake yi. Ba zai yi wa shi ma ba shi da wannan maganin. Da za ka yadda ya baka sai ka tafi kuma shi ma sai ka ji matarsa ta mutu. Ko ka gani bane? Ba su da magani. Don haka Allah ya ce wa nabulukum, za mu jarrabe ku, bisharri wal khairi, da sharri da kuma alkhairi, fitnatan, jarrabawa, wa ilaina turja'un, zuwa gare mu ne gabaki ɗayan ku za ku dawo, ko kun shirya ko ba ku shirya ba. Ina jin lokaci yayi ko? To za mu tsaya a nan. Allah ta'ala ya mana albarka cikin abin da muka ji, ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji, ya ba mu albarkar Wannan wata na Ramadan da muke ciki, wanda yake wa rahama a ciki, Allah ke mana rahama. Waɗanda yake wa gafara, Allah ke mana gafara. Ubangiji ta'ala, ka karɓi ayyukanmu, ka saka wa.